عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Takaitaccen abin da hudubar mu ta kunsa yau tana magana ne akan abubuwa guda uku wanda Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana su. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Buniyal islamu ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus salah wa ita'uz zakah wa sawmu Ramadan wa hajju baitillahi liman istata ilaihi sabila. Wayannan su ne ginshiƙai filoli wayanda aka gina musulunci. Kenan ba su ne musuluncin ba duka, su an gina musulunci ne a kansu. Duk wani abin da mutum zai yi in ba ya amfani da wayannan abubuwa guda biyar ba, to bai da musulunci, shi bai inganta ba. So dole ne sai ka yi komai. Amma sai Allah ya bayyana mana a cikin sura, a cikin aya ƙwaya ɗaya, dukan waɗannan abubuwa. Allah ya bayyana mana: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyyin wa atal. Wannan kashi na farko kenan. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Biyayya da da'a bata takaita akan kawai ku yi sallah kuna fuskantar gabas ko yamma ba, ba shi ba ne ba. A'a, walakin albirra man amana billah, sai kawo kismi na farko shine tauhidi. Man amana billah wal yawmil akhir wal mala'ika wal kitab wan nabiyyin. Wannan ɓangare rukuni na addinin musulunci, na rukuni na imani, shine imani ga Allah maɗaukin sarki, wanda ya ƙunshi kaɗaita Allah maɗaukin sarki da ibada. Duk abin da za ka yi ya zama cewa Allah kawa shi kaɗai. Duk abin da ka aikata in dai ibada ne, ya zama rayuwarka kacokan ɗinta ibada ne, to ya zama cewa Allah kawa kawai. Saboda haka shine imani ga Allah, ka kaɗaita shi da bautan da kai kake yi, shine malaman tauhidi suke kira tauhidul uluhiyya. Sai kuma ka kaɗaita Allah maɗaukin sarki da aikin da shi yake yi, wannan shine malaman aƙida suke kira tauhidin rububiyya. Waye halicci sammai, waye halicci ƙasai, waye yake saukar da ruwa, waye yake kame ruwa, waye yake arzutawa, wa ke kashewa, wa ke raya. Wannan duka yana cikin nau'i na imani ga Allah maɗaukin sarki. Sai imani ga Allah maɗaukin sarki ga sunayensa da siffofinsa. Hatta sunayen Allah da siffofin Allah ba dama wani makhaluki ya tsoma bakin shi a kansu. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Wannan Allah maɗaukin sarki shine zai faɗa mana sunan shi, ba wani ne zai zo ya gaya mana ga sunan Allah ba. Sa'an nan kuma ana ibada ga sunayen Allah. Dukkan nau'in abin da kake buƙata akwai shi a cikin sunan Allah da zaka bauta. Huwallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanir rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Haka Allah ya faɗi sunayensa ratata, ba wani wanda ya isa ya canja mishi wannan suna ko ya kawo wani abu. Wannan imani ga Allah maɗaukin sarki kenan. Wal yawmil akhir, imani da ranar tashin alkiyama. Dole ne musulmi mumini yayi imani cewa akwai wata rana da za ta zo wanda za a tsaye da shi a gaban Allah maɗaukin sarki. Allah zai tsaye da shi, ba shi da muhami, ba shi da lauya, ba shi da mai kariya, ba shi da wani wanda zai abin nan. Duk abin da ka aikata za ka bayyana wa Allah maɗaukin sarki. Wannan rana za ta zo, ita ce ranar da wani ba zai amfanar da kowa ba. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kalbin salim shine ka zo mishi tauhidin ka khalis, ibada ka babu wani, baka taba hada wani da Allah madaukin sarki ba. Saboda haka wal mala'ika, imani da mala'ika. Mala'ikun nan ba a siffanta su da 'ya'yan Allah, a ce 'ya'yan Allah ne maza ko 'ya'yan Allah ne mata. Ba a siffanta su, kawai khuliqu min nurin, Allah ya halicce su ne daga haske. Kuma la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah abin da Allah madaukin sarki musu umarni bi da shi. Saboda haka sai ka yi imani da su, kuma gaibu ne, ba a ganin su.
Kuma kowane mutum a cikinmu akwai mala'ika da aka sanya mishi wanda yake muraƙabar shi, duk abin da ka aikata yana rubuta su ne atidun raqib. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa, motsinka da shiru ɗinka yana nan a lissafe. So ranar da zaka ba da good account a gaban Allah maɗaukin sarki, ba wani wanda zai iya kare ka. Wal kitab, jinsin na littattafai da aka saukar. Dole ne mu a matsayinmu na musulmai mu yi imani da dukkan littattafan da aka saukar da su, sawa'un mun san su ko ba mu san su ba. Annabin mu aka saukarwa ko wasu annabawa daban, kamar yadda za mu yi imani da dukkan annabawan da Allah ya saukar, ba ma bambance tsakanin wannan annabi da wancan annabi. To kaga wannan an gina maka tauhidi a cikin zuciyarka, Allah ya bayyana maka da ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, ya faɗa walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyyin. Sai aka zo kuma ahwalil ijtima'iyya, ya za ku rayu da junanku, ya za ku taimake junanku, mu'amala ta yau da kullum. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyyin. Sai ya ce wa atal mal, da ba da dukiya. Sai faɗa maka suwaye za ka ba dukiya ɗin, suwaye za ka raba wa dukiya. Wa atal mal ala hubbihi, dukiyar da za ka bayar kuma kana santa, kana ƙaunanta, ba wacce ka riga ka kai istigna'i da ita ba, ba ta da wani amfani illa ka je bola ka zubar da ita, ba ita ake magana ba, wacce kana so. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu ladan ayyukan alkhairi da kuke yi ba har sai kun ciyar da abin da ku kuke so. Saboda haka wa atal mal ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil wasa'ilin wa fir riqab. Wannan ciyarwa da za ka yi wa'annan mutane guda shida na kusa da kai, zawil qurba su ne danginka na kusa kenan. Idan muka ɗauki ayar, Allah maɗaukin sarki ya sanya mana akan wato priority, wane ne ya kamata ka bara ba da shi. In ka samu abu da za ka bayar, ka fara da danginka na kusa, zawul qurba wal yatama. Allah ya magana akan marayu a wurare daban-daban saboda mahimmancin maraya, har kuma yayi tawaqqidi duk mutumin da ya ci dukiyar maraya, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wuta gangariyan wuta, garwashin wuta mutum yake zuba a cikin shi idan ya ci dukiyar mutum, ya ci dukiyar maraya ba tare da haƙƙi ba. Saboda haka mu kula da harkar marayu, mu kula da harkar marayu, mu tsaya sosai mu ga cewa mun kare musu martabarsu da mutuncinsu ta ɓangaren iliminsu da ɓangaren lafiyarsu da ɓangaren abubuwan da suke buƙata na yau da kullum. Saboda haka Allah ya ambaci marayu a nan, wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin, sai kuma mabukata waɗanda suke da buƙata, wa bin sabil, sai ɗan hanya wanda guzurin shi ya yanke na asali, ba 'yan hanyar da suke mai da shi hanyar neman kuɗi da abin nan ba. Mutum ya cika jakar shi ya riƙe ya zo ya ce muku ni ina tafiya ne abubuwa, dole sai an tsaya an yi bincike. Allah maɗaukin sarki ya ba mu hankali, ya ba mu tsari ga yadda za mu yi. To amma duk mutumin da ya zo kuma ba kowa ya zo maka da labari sai ka ɗauka ka ɗauka ba, sai ka bincika ka tabbatar gaskiya ne ko ƙarya ne. Idan gaskiya ne shikenan sai amfani da shi, sai a taimaka masa. Wasa'ilin, da wanda suka shiga hali na ƙaƙa na kayi, nan da zai zama dole sai sun yi tambaya. Dama mutane guda biyu ne, akwai wanda yake zai yi tambaya, akwai wanda halin shi ne yake tambayan. Siffan shi kawai da ka gani ka tabbatar cewa eh, wannan yana da buƙata. Akwai kuma wanda suka mai da tambaya sana'a ce ta neman kuɗi. Wannan wanda ya mai da ita sana'a ta neman kuɗi, wannan ba komai, tunda neman kuɗi yake yi, in ka ga dama ka bashi, in ka ga dama ka hana shi. Amma wanda yana cikin matsala yana buƙata, dole Allah ya ambata shi, to dole a taimaka mishi. Saboda haka wannan hali ne na zamantakewa. Don haka wannan ba zakka ba ce. Don bayan da Allah ya ambata wannan, wa atal mala ala hubbihi zawul qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wasa'ilin wa fir riqab. Ar-riqab yanzu tunda babu bayi a yanzu, Amma akwai bayi masu kama da bayi, shine wanda bashi ya mishi kanta, ai ya zama bawa. Tunda bashin idan ya masa kanta har an mishi rukusa, an mishi sauƙin, idan yana ganin za a ci mishi mutunci ma ba zai zo sallar Juma'a ba, a wannan ya zama bawa. To ya kamata irin waɗannan su ma a taimaka musu, a warware musu wannan basussuka da suka ci. Wannan Allah maɗaukin sarki ya bayyana ma wannan. Sannan sai aka dawo kuma ibada, wa aqamu salat wa atu zakat. Kun ga a can an yi maganan ciyarwa, ba a yi maganan zakka ba ne, amma yanzu an yi maganan zakka. Wannan zakka wajiba ce ga wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi iko, ya bashi dukiya ta kai nisabi, ta kai adadin abin da ake buƙata, sannan kuma shekara ta kewayo mata, idan wanda shekara ke kewayowa ne. In kuma wanda yake ana girbewa ne ana ba da ita, kamar zakkan hatsi da shauransu, to wannan wajibi ne mutum ya bayar a lokacin da ya girbe hatsinsa. Tsaye da sallah, wannan rukuni ce daga cikin rukunan addinin Musulunci da muka ambata. Kuma sallan nan ba za ka yi ta ne kamar yadda kaga kawai mutane suna yi ba. Dole ne ka zauna a gaban malami ya koya maka tun daga tsarki har zuwa alwala, har zuwa sallah, har zuwa yadda ake yi idan ka samu kabli ta kama ka ko ba'adi. In ta kama ka, ka san yadda za ka yi ka gyara sallarka. In ta samu targaɗe ko ta samu karaya, ya zama za ka yi, ya zama akwai khushu'i da nutsuwa da ƙanƙan da kai da halattar zuciyarka a wajen Allah maɗaukin sarki. Do bayan wannan ka kuma ba da zakka na abin da Allah maɗaukin sarki ya hure maka. Saboda haka wa iqamus salati wa atu zakat wal mufuna bi ahadihim idza ahadu. Wannan sallar Juma'a da muke alƙawari ne tsakaninmu da Ubangiji. Wanda ya zo ta a yadda Allah yake so ya zo, ya cika wannan alƙawari. Alƙawari tsakaninka da Allah maɗaukin sarki, alƙawari tsakaninka da ɗan adam ɗan uwanka. Wajibi ne ka sani, innal ahada kana mas'ula. Duk wani alƙawari da zaka yi zai kasance za a tambaye ka kai. Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana wannan. Saboda haka bayan ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, wal mu'uhuna bi ahadihim idza ahadu, sai kuma ya kawo mana harkan da zai same mu dole wanda muke cikinta, wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's. Ai muna cikin shi, duk wannan halin muna ciki. Dole ne ka zama mai haƙuri a cikin yalwa da kuma tsanani. Kar ka zama ko kullun kuka, kullun kuka, kullun kuka. Ka yi kyakkyawan zato ga Allah maɗaukin sarki. Ya zama Allah maɗaukin sarki ka sani cewa duk abin da ya ɗora maka to akwai hikima a cikinta. Wataƙila zunubanmu da suka yi yawa shi sa sai ya turo mana da masifu ta ko'ina, a buga nan, a buga nan, a buga nan. To mu dawo ga Allah maɗaukin sarki mana. Idan muka dawo ga Allah maɗaukin sarki, muka yi abin da Allah maɗaukin sarki yake so mu yi, to za mu samu sauƙin lamura. Saboda haka mu haƙuri cikin wannan hali. Wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i hinal ba's ulaika alladhina sadaqu. Wa'anda suke da wa'annan sifofi su ne masu gaskiya, su ne yanda suka gasgata. Wa ula'ika humul muttaqun, kuma wa'annan su ne wanda ake siffanta su da masu takawa. Mun san takawa ita ce komai, ita ce riga, ita ce wando, ita ce komai namu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk mutumin da ya ji tsoro, ya ji tsoron Allah madaukin sarki. Muna fassara takawa da tsoro da yake Hausan ba ta yalwace mu sosai ba, amma takawa ba tsoron Allah ba ne kawai, ya wuce tsoron Allah ne da ƙari, domin taka tsantsan ne da yin ahir da dukkan abubuwan da mutum zai aikata, sai ya duba ya ga Allah ya ce yayi, idan kuma Allah ya ce yayin, ya ce yayi, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi yayi, idan yayin kuma yayi don Allah, don koda Allah ya ce ka yi, idan kai kuma baka yi don Allah ba, nan ma mutum ya faɗi. Saboda haka takawa ta wuce wannan. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, duk al'amarin shi zai zama mai sauƙi, domin Allah zai sauƙaƙe mishi shi wannan abubuwan. Sai kaga mutane suna ganin cewa kai kana shan wahala, amma a zuciyarka kai kana ganin baka shan wahala. Kaman azumi ne da muke yi, waɗanda ba sa azumi suna mamaki, ya za ka yi kai wata guda cur kana wuni baka ci abinci ba, alhalin kai kuma kana bakin ciki watan azumi ma zai wuce, ya za a iya wuce, ya kamata shekarar ma ta zama azumi. Wannan bayan Allah, wannan sura da ta yi magana, wannan aya da ta yi magana akan waɗannan abubuwa guda uku ko huɗu, to.
To babu shakka al'amari ne mai girma wanda ya kamata mu tsaya sosai a kai. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana zunubanmu. Akwai rashe-rashe da aka yi a cikin wannan mako, muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sa wannan mutuwa da suka yi ta zama hutu gare su, su zama aljanna ita ce makomarsu, kabarinsu ya zama rauda ne min riyadil janna. Kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suke cikin kunci Allah maɗaukin sarki ya warware musu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Waɗanda suka addabi arewacin Najeriya, Allah ka san su, Allah kai kake da iko, Allah kai zaka mana maganin su. Waɗanda suke neman gyara a cikin wannan ƙasa, Allah ka taimake su. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Katako ya faɗo cikin masallaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على